Kuma ya yadda ya ɗau wa kansa option bayan ya sallame mu a ɓangaren siyasa. Babu da hurumi na shigowa harkar sarauta. Ya zama wajibi ni ɗin nan lokacin da naje na bashi haƙuri, ni nake jagoranta duk gingimin da aka yi a wannan gwamnati, amma da kafata na je na durƙusa gaban mai girma gwamna, na nemi afuwarsa, kuma ya yafe min domin shi mai adalci ne. Kuma ya bani umarni in je in nemi afuwa a wajen Sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Kuma na je na gana da masarauta, kuma yanzu haka mai girma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi zai bani appointment da duniya za ta gani tun da an zo wajen. Kuma za mu je mu mubaya'a ta fili ta zahiri tsakaninmu da Muhammadu Sanusi. Wannan shine saƙonmu na ƙungiyar matasan Arewa. Jabbal kalam, bakin alƙalami ya riga ya bushe, domin hanyoyin da aka bi don da mai girma gwamna ya kalli Kano First Agenda. Alhamdulillah, na farko tun daga ranar da aka sulhunta da cewar an narke, gwamna ya shigo jam'iyyar APC, ya ba mu mataimakin gwamna, interest ɗin 'yan tsohon APC ne. Ya ba da mataimakin shugaban jam'iyya, interest ɗin tsohuwar APC ne. Ya ba da sakataren jam'iyya, interest ɗin tsohuwar APC ne. Ya ba da woman leader, interest ɗin tsohuwar APC ce. Ga zoning guda uku, mukaman EXCO duk suna ciki. Sannan ya ba da kwamishinoni guda uku, ya ba da MD guda biyar, ya ba da special advisor guda 10. Har yau a APC ana ta turka-turka, ba a ma fito an faɗi waɗanda za a ba wannan mukaman ba. Amma abin da yake faruwa a yau, sai muka ji waɗansu gidaje suna turawa a taɓa muhibba da mutuntaka ta mai girma gwamna. To muna so mu sanar da al'umma, mu 'yan tsohuwar APC, wallahi sami ina wa ɗana ga mai girma gwamna. Wannan turka-turka dama haƙƙinsa ne, responsibility ɗinsa ne na sulhunta masarautar Kano, kuma ya yadda ya ɗau wa kansa option bayan ya sallame mu a ɓangaren siyasa. Babu da hurumi na shigowa harkar sarauta. Ya zama wajibi ni ɗin nan lokacin da naje na bashi haƙuri, ni nake jagoranta duk gingimin da aka yi a wannan gwamnati, amma da kafata na je na durƙusa gaban mai girma gwamna, na nemi afuwarsa, kuma ya yafe min domin shi mai adalci ne. Kuma ya bani umarni in je in nemi afuwa a wajen Sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Kuma na je na gana da masarauta, kuma yanzu haka mai girma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi zai bani appointment da duniya za ta gani tun da an zo wajen. Kuma in dai har uwar mutum ta ce masa je ka gani, wallahi mu zai gani. Mu muka jagoranci wannan rigimar, kuma mun ja layi. Daga nan ɗorawa zami next step, second step, Renew Hope Agenda 2027 da yardar Allah. Saboda haka duk abin da mai girma gwamna ya dama, wallahi komai ɗacinsa, billahi azimu sai an sha.
Al'amarin nan
ko ana so, Alhaji, kotun nan ai interest ne. Saboda haka tunda interest ɗin ya zo ɗaya tsakanin mu 'yan tsohuwar APC, to babu dalilin da sa za a ci gaba da wannan shari'a. Mu dai a yanzu a standing order ɗin da muka samu daga shugaban ƙasa, duk jagorancin APC da constitution ɗin APC ya ce gwamna ne jagora. Saboda haka idan gwamna ya zo ya ce ga yadda yake so, wallahi komai taurin kanka, komai girman kanka, komai izzarka, komai gadararka, wallahi dole.
Wasu suna ganin gwamna ya yi lakwalakwa a wannan harkar, har wasu suna ikirarin su ne sarakuna, kuma gwamna yana gani ba
Ai gwamna yana da iko na ruling domin shine number one citizen. Kuma mu abin da ya sa muka ja da shi a wancan lokacin, ai dimokuraɗiyya ce. There is no permanent enemy in politics, there is no permanent friend, but there is permanent interest. Kuma permanent interest din shine Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Duk mai kishin burin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe a Najeriya, to ya zama wajibi.
To ai da ku da su yanzu kun haɗe a sama.
Ai bari ka ji wani abu ɗaya. Ita ma wannan rigimar a yanzu dole ne sai an haɗe. Kuma tun da muka ce mun goyi bayan Sunusi Lamido Sunusi, wallahi uban kowa ma sai ya bi, domin duk rigimar nan mu ne akan gaba.
Ai akwai waɗanda ba su bin ba har yanzu.
To ai lokaci
kuma a cikin masarauta suke, kuma hakimai ne.
Ka gane wani abu ɗaya, wannan rigimar dama duk Kwankwaso ne ya buɗe ta. Shi ya zo ya kunna ta, kuma ya tafi ya babbaya da ƙura. Allah ya kawo Balaraban gwamna Abba Kabir ya zo ya sulhunta ta. Dama kuma siyasa ce ta shigo ciki. To muna buƙatar tunda an zo an haɗu a waje ɗaya, an zama APC one family, to mu cire bambanci, mu cire duk wayansu aƙidoji. Kuma da ake cewa gwamna baya saurara yan new APC, mu ba yan old APC ɗin ba ne ba kuma yake yi da mu. Kuma iyayen gidanmu sun sani, su ma da suka zo suka ɗaga hannun hagu, suka ɗaga hannun dama. Ka zo ka ce mana kuma yanzu mu ba za mu bi Abba ba, wallahi ƙarya ne.
Saboda haka tun da lokaci yayi, Abba ya nuna interest ɗinsa akan Sarki Muhammadu Sanusi, to kowa ma muna kira gare shi da ya aje makamansa, a zo a gudu tare a tsira tare, domin ba ma buƙatar wata ƙarya ta siyasa ta rigimar interest ta zo da za ta samar mana da matsala akan zaɓe na shekara ta 2027, a fake da maye fake da agana, domin ita harkar masarauta ba su da ƙuri'a a cikin harkar zaɓe. Duk sarakunan gargajiya ba su da ƙuri'a, su iyaye ne na al'umma. Wannan shine abin da constitution ya faɗa, kuma sun ci gaba da tsayawa a wakilan al'umma, ba wai suna nune ko su ɗaga hannun wani ɗan takara su ce shi bane. Saboda haka alhaki ne na gwamna, haƙƙinsa ne ya zaɓa wa jiha sarauta. Yanzu ba gashi ba a Bauchi ƙarin sarakuna aka ƙara yi. Gwamna yana da dama da zai ƙara, yana da dama da zai Wannan doka ce ta ƙasa ta bashi clearly.
Yana da shi, tabbas.
Lokacin da muke adawa
Ne yasa su waɗannan suke ja?
Ai jan da ake na wancan interest ne, APC, NNPP.
To yanzu an daina.
To ai tunda an zo an haɗe, mu ne fa muke rigimar nan.
Kuma kun ce kun daina.
Mun ce mun daina, to babu wanda ya sai ci gaba wallahi. Wannan shine saƙon mu. Wannan shine Ko su waye, ai mu suke sa akan rigimar, kuma muka da muka ce mun daina, to da yardar Allah ta zo ƙarshe.
Akwai fa manya a cikin rigimar.
A ta fili ta zahiri tsakaninmu da Muhammadu Sanusi. Wannan shine saƙon mu na ƙungiyar matasan Arewa.
To mun gode ƙwarai ga Shehu Mujahid Zaitawa.
Mun gode.
Alhamdulillah.